Hajiya, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, mun ce idan mun dawo za mu dubi batun nan na jihar Neja, halin da ake ciki da dalilan da suka jawo har aka sanya dokar hana fita, wato dokar ta ɓaci kenan. Shi gwamna Umar Bago ya sanya wannan doka domin kawo ƙarshe ko kwantar da tarzomar da ta janyo ta da hankali a Minna, babban birnin jihar. Baba, muna tare da Shu'aibu Ibn Ahmad, dan
Masha
Mazaunin
mazaunin Mina.
Mina.
Yanzu haka kuma muna tare da shi kai tsaye. Malam Shu'aibu Ibn Ahmad, barka da safiya.
An tashi lafiya.
To, lafiya kalau, Malam Shu'aibu, yaya aiki?
Sannu. To, alhamdulillah kasira.
To, akwai rahotanni da ke bayyana cewa an dan samu waɗansu abubuwa kamar na rashin kwanciyar hankali a Mina har ta kai ga an saka dokar ta ɓaci. Me yake faruwa ne?
Eh to, haka ne gaskiya, akwai wasu yara 'yan iska wayanda for some one reason or the other suna ta kashe mutane ko suna karɓan handset din mutane. A cewa mu ko a cikin mota za su iya cire maka, what do you call it, handset, ko kuma a yi wani abu dai that are not secured, insecurity dai kawai sun jawo ma mutane abu. But what really happened is that about a week ago akwai wani da suka je aka kashe shi, wani driver ne aka kashe, aka yi mai bindiga. In the process of that one, sai bai mutu ba, shi kuma aka ɗauki reza aka yanka mai makogoro or something like that, which is, and that thing is becoming too rampant a Minna. Ana ta kashe mutane, yara su kashe wani, ko a ce in aka ce ka kawo handset, in baka ba su ba, they will easily kill and collect your handset. Shi ne yasa governor wasn't happy with that one. Kuma da yake the essence of government is for governor to secure the property and the life of mutane.
Je da Hausa.
Ya shi kuma ya fito da
Mashi Aibu, daure mu yi da Hausa.
Ban ji ba.
Na ce kaɗan yi magana da Hausa.
Wai ka ɗan rage turancin.
Ok, wanne, da Hausa zan yi ko da Turanci?
Da Hausa.
Kai da Hausa.
Mun mai da hankali da Hausa.
To ai da Hausa nake yi.
Wai ka rage kalmomin turancin.
Ka san kana amfani da kalmomin turanci da ɗan yawa haka. So masu kallon mu kuma.
Ok, to kila ka san ni inda ne, ni ba Nupe ne kuma.
Jajan Amadu.
To, ku belaji.
Eh, ke wannan eh.
To, kana ba da labari cewa ko a cikin mota sai su zo su karɓe wayar mutum?
Eh, sai ko a cikin moto, once you slow down, za ka ga yaro ya zo ya shiga moto, in ka sa your handset on top of it, za su daka su yi gudu. Ko kuma a tare ka a ce ka kawo handset, ka kawo, in baka kawo ba a kashe mutum ko kuma a yi ma mutum rauni rauni.
Subhanallah.
Subhanallahi. Subhanallahi.
To, yaya mutanen gari kamar ku, yaya kuka ji da wannan mataki da gwamna ya ɗauka?
Ai matakin na is necessary for now. Very, very necessary, at least to bring things to order.
Na'am, domin a dawo da doka da oda haka.
Yana da kyau. Amma Ko da yake wasu mutane suna gani kamar in an sai da masu okada da abun nan da keke napep from 6 to 6, ana gani kamar an dan takura masu, but for now that is the most, that abin da ya kamata a yi kenan.
To, da ke a ɗakin gabatar da shirye-shiryen mashi Aibu ba ni kaɗai ba ne, ga Alhaji Haliru Adamu Gwangwazo da Hajiya Aisha Tisile.
As far as I'm concerned.
Na san ba za su rasa 'yan tambayoyin da za su yi maka ba.
Hello? Hello?
Malam Shaibu.
Eh? Eh?
Malam Shaibu. Malam Shaibu.
Hello?
Kana ji?
Kana ji? Malam Shaibu.
Ina jin ka.
Da yake kai inda ne, kaga kai dan asalin jihar Niger ne, ba zuwa kai ba.
A ni dan asalin Niger ne, kuma ni maza zama a Minna nike.
Yau wato kaga tsawon shekaru a ka taɓa irin wannan abin ya taɓa faruwa?
Wannan abubuwan suna ta faruwa for some time now. It has been happening, happening, happening.
To.
Sai yanzu ne aka ce gwamna yana so ya ɗauki canjin abin nan, matakin da zai kawo abun to the end. Za a samu raguwan wannan abu. In aka bai, it has been happening, ba yanzu ba.
Kuma Amina kawai
Akwai a cikin Minna, garin Minna ba.
Irin su manyan garuruwa irin su Suleja da irin su Biddafa, irin abun yana faruwa a can?
A big dama some days, some just about a month ago an soma yin irin wayannan abubuwa. Amma ba da yawa ba, ba kamar Minna ba. A Suleja ban ji labarin ba, but particularly inside Minna town, city na Minna shi ne ake wannan abu. Wasu kuma anguwa ne Ko a cikin Minna ma wasu anguwa ne, akwai anguwan da suke ya fi faruwa, akwai wasu anguwan da ya fi faruwa.
Ya fi kamari. To yanzu ya tasirin wannan dokar da aka kafa?
Ban ji ba.
Wai dokar za ta yi amfani, wai za ta rage abin da ake yi?
Yaya tasirin? Yaya tasirin mutane
Insha Allah wannan zai samu impact, because kamar yadda gwamna ya ce, ai wayannan as a result of shaye-shayen yaran da suke yi yanzu. Kuma an ce kowa aka gan da, what do you call it, da makami ko wani abu haka nan, they can shoot in at sight, ba damuwa. You should go.
To yanzu duk mutane na gida kenan.
Kuma idan aka Hmm?
Na sai da
Yanzu
Kuma he has warned all the parents na yaran su riƙe yaran su sosai ko kuma su lose their children. Kuma kamar yadda aka ce yanzu, gidajen da ake sai da wayannan mayagun drugs and other things, kowane aka kama da shi za a rusa gidan. In ga aka kama ka kowane gida, za a rusa shi, ko kuma an wani hakimi ko da ka da kuma suke da suka yi harboring some of them, idan an same su, they will deal with them. In fact, kuma kamar yadda ya ce, idan aka kama yaran nan aka kai su police station ko wani abu, anybody that intend to bail them, in ka je bailin nasu ma, you be arrested.
Masha Allah.
Da kyau, ka ga maganar da muke kenan.
Ka ga maganar da muka yi.
To a Masha, a ƙarshe akwai batu da aka yi na cewa duk wani wanda aka gani da irin askin nan na zamani wanda suke aske gefen kai ko su dan bar kai
Ko masu
A yace a riƙe shi, a cire gashin nan, a yi mai baba sosai, kuma a yi mai bulala.
su
A kyau.
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi.
Ya ji daɗi abin da yake yi mana, in ji daɗi ne zai ji, kuma wuya ne zai sha.
Wato wanzamai na gargajiya za su yi aiki sosai kenan.
Za su yi aiki sosai insha Allah, an samo masu aiki, an samo musu hanyar samun kuɗi kuma sosai.
To wa zai biya kuɗin askin?
Iyayensu ko su ko iyayensu, su ne za su biya da kansu, ba wanda zai biya masu.
To Malam Shu'aibu Ibn Ahmad, muna godiya ƙwarai sosai.
Yes, thank you very much. Na gode, Allah saka da alheri. Kuma anytime you want to anything, insha Allah, I'm ready to deal with you by
To
muna godiya.
grace of God. As far as is concerned, Niger is Thank you very much.
Muna godiya, muna godiya, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya a Minna, jihar Neja da ma
Amin.
Amin, amin.
Najeriya baki ɗaya.
Amin, amin. Thank you very much. Thank you very much. Allah ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya.
Amin.
Thank you.
Ku balozi.
To masu kallo, Shu'aibu Ibn Ahmad kenan daga Minna, jihar Neja, da ya ba mu bayani a taƙaice na halin da ake ciki.
Ke wano.
Sai dai na san masu sauraro da masu kallon mu za ku ji yana dan hada Hausa da Turanci, sai a gafarce mu.
Ya faɗa ce shi
Ya ce shi inda ne, kuma mun yi haka ne domin a samu ɗan asalin wurin, tunda akwai tambayar da babai na cewa shin wannan ya taɓa faruwa?
ne.
Kaga saboda kar a ce bako aka nemo ya zo yake wa jiha shirin ko wani abu.
Ya zo yake Yawwa, tun da shi ya ce da Ahmadu ne, kaga mutumin usul ne, ko dai daga Bidda ko daga Agaye ko daga Lapai.
Da alama dai baba ka shiga wa Katsinawa yau.
Ko da Haɗejawa.
Da Haɗejawa da Katsinawa.
To na shiga musu.
Ka shiga musu, kaga ba dan inda ya tafi ba, da zan ce a tsaya a
A ni da dai ka zo da ƙuli kuli da koko.
Za ka karɓa.
Sai mu gayyace shi.
To muna fata
To za a gaya mishi ya aiko maka da kuɗi.
Yawwa, kuma na san me muna almajira ma za ta ji wannan shirin.
Kuma ka san ya lissafo dokokin da gwamna ya zayyana. Daga ciki shine akwai duk waɗannan masu kitso, masu gashin nan, ko a cikurkuɗe ko masu kitso su sa wig, duk a kama su a aske, kuma su biya kuɗin aski.
Gashi. Gashin rashin tarbiyya. Nan take. Ko su ko iyayensu su biya.
Ko su ko iyayensu su biya kuɗin aski.
Kuma in daɗi ne su ji.
In daɗi ne su ji, kuma a yi musu bulala.
Kuma a musu bulala.
Sannan akwai waɗanda suke ɓoye masu laifi. Su kuma masu ɓoye masu laifi, an ce duk gidan da aka kama an ɓoye mai laifi, To a rushe gidan nan.
A rushe shi.
Kuma da kyautu ya filin ma ya koma ya zauna gwamnati.
Yawwa, da ma gwamnati za ta ƙwace.
Sai a gina islamiyya a wurin ko police station.
Mutum ba zai kuma ɓoye mai laifi ba.
Ko
Sai a duba me wurin ke buƙata.
Ke buƙata.
Ne ko islamiyya ko police station.
Yawwa.
Sannan har da sarakuna ya faɗa, don ya ce hakimai da dagatai.
Har da sarakuna, Hasu.
Sannan kuma wanda aka kama da makamai, kar ɗan sanda ya ɓata lokaci, kawai ya buɗe mutum wuta kawai.
ɓata lokaci ya buɗe mutum wuta.
Shoot at sight.
Shoot at sight.
Ina fata sauran gwamnoni za su yi koyi da wannan.
Duk da cewa dai akwai abubuwa.
Gaskiya ne. Kuma in kun tuna mun yi wannan lissafin a nan gurin.
Mun yi.
Mun yi wannan lissafin akan kwacen waya a Kano.
akan kwacen waya a Kano da ake ba?
Muka ce ya kamata a fito da dokoki masu tsauri da za su daƙile wannan
Sosai. Masu tsauri. Daƙile al'amarin.
To muna fata wannan doka da shi gwamna ya ɗauka, haja, za su yi amfani.
al'amari. So misalai ga su nan. Amin.
Kuma kin ga wani abun burgewa shine in aka kama mutum.
Kin san jami'in hulɗar jama'a na rundunar hukumar Civil Defense da ya zo nan ya bayyana mana cewa idan aka kama yaro sai iyayensa zo su karɓe shi.
Eh, haka. 'Yan sanda ma sun sha faɗa ai.
Yawwa, to yanzu an ce kowa ya je beli shi ma a kama shi.
To kaga kenan za a samu sauƙin waɗansu abubuwa.
Insha Allah masu zuwa da belin ba za su je ba.
Ba za su je ba, tunda in mutum ya je ya san cewa shi ma maimakon ya je belin wani, shi ma za a zo belin.
Kuma ka san wannan amfanin sa? Ai reza ce guda biyu. Su yaran in suka daɗe ba a zo belin su ba, to za su tsani waɗanda suke sa su yin wannan abu.
To kaga shi
Su ce au, to dama burma mu suka yi, to mun daina, bari mu ma mu shiru mu zama mutanen kirki.
Burma mu suka Su tuba. To Allah ya sa su tuba ɗin su zama mutane nagari.
Amin. Amin.